Rashin yadda da Alƙur'ani, kamar yadda za mu karanto gaba kaɗan insha Allah, ya tabbata cewa suna zagin sahabbai. Za mu karanto shi ma gaba kaɗan insha Allah. Wa anna Allah azza wa jalla, sannan Allah mai girma da ɗaukaka, ja'ala jumlata batnil Qur'an, ya sanya a dunkule cikin Alƙur'ani, wato batinin Alƙur'ani, fi da'awatil imamati wal wilaya, ya sanya ne a cikin kira zuwa ga imamanci da kuma wilayanci. Kama ja'ala julla zahrihi fi da'wati tauhid, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya sanya mafi yawancin Alqur'ani gabansa kira ne zuwa ga tauhidi, wan nubuwati war risala, da kuma annabta da kuma manzanci. Kenan abin da muke so mu fahimta ana, malaman Shi'a sun samu kansa a cikin tsaka mai wahala ta halayya guda biyu. Na farko, sun yi burin a ce an ambaci limamansu guda 12, amma ba su samu ba. Na biyu, sun yi burin a ce sunayen sahabbai ya sauka ƙarara, Allah an je su, ba su samu wannan ba. To yanzu me za su yi? Sai suka ce Alƙur'ani yana da fassara na ɓoye da kuma fassara na zahiri. An fahimta? Zaniyan abu na biyu, ya taqidun, malaman Shi'a suna kudurtawa bi anna jullal Qur'an, cewa mafi yawancin Alqur'ani, nazala fi, ya sauka ne a cikin su, wa fi a'da'ihim, sannan kuma ya sauka a cikin maƙiyansu, min as-sahaba, na daga cikin sahabbai radiyallahu anhu. Yaqulu shaykhuhum al-Fayd al-Kashani, malamin su da ake cewa Faidul Kashani yana cewa jullul Qur'an, mafi yawancin Alqur'ani, innama nazala fi, kawai ya sauka ne akan limaman Shi'a, inji Faidul Kashani, wa fi awliyaihim, sannan ya sauka a cikin masoyan limamai. Su wane ne kenan? 'Yan Shi'a. Wa a'daihim, sannan ya sauka ne akan makiyan 'yan Shi'a, wato su wane ne kenan? Sahabbai. Wannan magana an samu ta cikin tafsirus Safi. Bal kai a za'ama shaykhuhum Hashim ibn Sulaiman al-Bahrani al-Katkani, wani malamin su mai suna Hashim dan Sulaiman, mutumin Bahran, mutumin Katkan, wanda ya mutu a shekara ta 1107, ya riya cewa bi anna Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, cewa Ali dan Abi Talib dhukira wahdahu fil Qur'an, shi kadai an ambato shi a cikin Alqur'ani 154 wa alfa marra. Wai an ambaci Aliyu shi kaɗai a cikin Alƙur'ani sau 1154, in ji Hashim bin Sulaiman. Muna fahimta? Wa allafa kitaba, kai sai ya rubuta wani littafi ma, sammahu, wanda ya sanya masa suna Allawami an-Nuraniyya fi asma'i Ali alayhi salam wa ahli baitihi al-Qur'aniyya. Wai haske mai haskaka a cikin sunayen Aliyu da mutanen gidansa cikin Alƙur'ani. To kai a cikin Alƙur'anin da ke tattare da kai yanzu, wanda yake da ayoyi 6,220 da yan kai, akwai sunan Aliyu ko sau ɗaya a cikin Alƙur'ani? To wannan shine dalilin da yasa muke cewa 'yan Shi'a ba su yarda da Alƙur'ani ba. Domin da za ka koma Mushafu Fatima ko kuma Mushafu Aliyu radiyallahu anhu, yadda suke cewa, za ka samu waɗannan maganganu a cikinsu, za ka samu Suratul Wilaya da kuma Suratul Nurain, duk za ka samu waɗannan wurare da suka ce an ambaci Ali radiyallahu anhu. At-ta'liq, ma da ce ga ta'liq: ayyuha al-qari al-munsif, ya kai mai karatu mai adalci, law tasaffahta al-Qur'an al-Karim, da za ka buɗe Alƙur'ani mai girma, wa akhadta ma'aka jami'a qawamis al-lughah al-arabiyya, sannan ka ɗauki ƙamusoshi, wato dictionaries na Larabci gaba ɗaya, Lama wajadta isma wahidin min a'immatihim al-ithnai ashara, da ba za ka samu sunan wani mutum ɗaya ba daga cikin limaman shi'an nan guda 12. An fahimta? Sun matatawwar al'amr, sannan al'amarin sai ya ci gaba inda shuyukh shi'a, a wurin malaman shi'a, kama hiya adatuhum fi at-tatawwur fi al-wad' wal kadhib, kamar yadda yake ta'ada ce ta 'yan shi'a cikin ci gaba da ƙage da kuma ƙarya. Faqassamu al-qur'ana arba'ata aqsam, sai suka raba al-qur'ani gida huɗu. Faftara hujjatuhum al-kulaini, hujja a wurin 'yan shi'a Muhammad bin Yaqub al-Kulaini sai ya ƙago ala Abi Abdullah rahimahullah annahu qala wa hasha, wai Abu Abdullah ya ce, kuma ba zai yiwu ya ce haka ba, innal qur'ana nazala arba'ata arba', lalle alqur'ani ya sauka gida huɗu ne. Rubu'un halal, kashi ɗayan huɗu yana magana akan halaliya. Wa rubu'un haram, kashi biyun huɗu yana magana akan haramiya. Wa rubu'un sunan wa ahkam, sannan kashi uku huɗu yana magana akan sunnoni da hukunce hukunce. Wa rubu'un khabaru ma kana qablakum, sannan ɗayan koko hudun huɗu yana ba da labari akan waɗanda suka gabace ku. Wa naba'u ma yakunu ba'dakum, da kuma labarin abin da zai auku a bayanku. Wa faslu ma bainakum, da kuma tantancewa da hukuncin da ke tsakaninku. Kaga da abun ya tashi daga kowace aya tana da fassara ɗaya ta bayyane da ɗaya ta ɓoye, ya koma na ɓoyen na da ciki bakwai, ya koma mai bakwan ya koma 70. To yanzu an koma kuma an kasa alƙur'ani gida huɗu. التعليق: أين ذكر الأئمة الاثني عشر؟ To wai a cikin alƙur'anin nan ina ne aka ambaci limaman nan guda 12? Muna fahimta? حاول بعض شيوخ المذهب الشيعي تدارك هذا الأمر. Wasu daga cikin malaman shi'a sai suka yi ƙoƙarin tsinkayen wannan al'amari, tunda babu inda aka ambaci wani liman daga cikin limamansu guda 12. Haythu lam yuzkar a'immatuhum al-ithna ashara, ta yadda yake ba ambaci limaman nan nasu guda 12 ba, fi riwayat sabiqa, a cikin riwayar da ta gabata. Faftara shaykhuhum al-Kulaini, sai malamin su Muhammad bin Yaqub al-Kulaini sai ya kago riwayatan, wata riwaya ta kulu, ga abin da take cewa: anil Asbagh bin Nubata, an samu daga Asbagh bin Nubata, qala, ya ce: sami'tuhu, na jisa amiral mu'minina alaihi salam yaqul, na ji Aliyu da kunne na yana cewa: nazala alqur'anu athlatan, alqur'ani ya sauka gida uku, sulusun fina, ɗayan bisa uku ya sauka ne a cikin mu, wa fi aduwina, da kuma maƙiyanmu. Wa sulusun, biyun bisa uku, sunan wa amsal, sunnoni ne da misalai. Wa sunan wa sulusun, sannan kuma ukun ukun fara'id wa ahkam, ya sauka ne akan farillai da kuma hukunce hukunce. Wannan magana an samu ta cikin Usulul Kafi. Ana fahimta? To idan muka koma duk gaba ɗaya, kaga dai gashi za mu ɗauko kashi-kashi inda alƙur'anin ke rabuwa tun daga aya da aya ya koma cikin na da bakwai bakwan ya koma yana da 70. Alƙur'anin ya sake rabuwa gida huɗu, gida hudun yanzu ya zama gida uku. Wannan duk da shi ne gaba ɗaya dalili ne wanda da shi ne muke cewa 'yan shi'a ba su yarda da alƙur'ani ba. Idan kana so ka tabbatar da wannan magana, a Shekul Mufid, ɗaya daga cikin malaman shi'a, ya ce duk malamansu na shi'a sun yi ittifaq, malamansu na shi'a ya ce sun yi ittifaqi anna a'immatar dalal, cewa limaman ɓata, jagororin ɓata, khalafu fi kathirin min ta'alif al-Qur'an, sun saba a cikin da yawa daga rubutun alƙur'ani.
Kun san su wane ne limaman bata? Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wai sun saba a cikin da yawa daga cikin tsarin Alqur'ani. Wa adalu fihi an mujib tanzil, sannan kuma suka sauya, suka karkace daga yadda Alqur'anin ya sauka. Muna fahimta? Wa qala, a wani wuri sai ce, wannan magana tana cikin Awailul Maqalat, innal akhbar, lallai hadisai, ja'at mustafida, sun zo suna bibiyan juna, an a'immatil huda, daga limaman shari'a. Su wane ne limaman shari'a? Limaman su ɗin nan guda 12, min ali Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wai daga alayen Annabi alaihi salatu wasalam, bi ikhtilafil Qur'an, cewa Alqur'ani ya saba. Wa ma ahdathahu ba'd az-zalimin fihi min al-haqq wan nuqsan. Sannan a cikin Alqur'ani akwai abin da wasu daga cikin azzalimai suka aukar da shi na sharewa da kuma tawaya a cikin Alqur'ani. Wannan magana tana cikin Awailul Maqalat. Wanda ya faɗi wannan magana zaka ce ya yarda da Alqur'ani? Muna fahimta, malamai? Sannan in ka koma cikin Usulul Kafi, ya daɗa tabbatar da wannan magana, yana cewa ya yi babi ma musamman, babu annahu lam yajma' al-Qur'ana kullahu illa al-a'immatu alayhi salam, babi wanda zai yi bayanin babu wani mutum da ya haɗa Alƙur'ani a doron duniya sai limaman Shi'a. Wanda ya faɗi wannan zaka ce da shi ya yarda da Alƙur'ani? Idan ka koma wani wuri gaba, sun kawo misalai da yawa, misalai da yawa waɗanda suke nuna cewa Alƙur'anin nan bai cika ba. Babu laifi in za mu yi bayani, saboda mun yi bayanin kowace gaba a cikin karatunmu na wannan littafin za mu buɗa. Don haka sai a yi haƙuri kaɗan. Daga cikin misalai da suka kawo a cikin Suratul Bayyina, wai an samu daga Kulaini ya rawaito, an samu daga Abul Hasan alaihi salam, wai ya ce ya karanta Suratul Bayyina, ita ce lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Yace sai na samu sunayen mutum 70 daga cikin Qurayshawa, da sunayensu da sunayen iyayensu. Suratul Bayyina Makkiya ce ko madaniya? Madaniya ce. Saboda in ka ɗauki tsakanin daga Amma zuwa Nasi, surori madaniya ne a wurin guda uku. Daga ita Zalzala sai Bayyina, sai kuma Suratul Nasr a can. Suratul Fath, idza jaa nasrullahi wal fath. Su uku ne Bayyina. Sannan tana da ayoyi guda nawa? Tana da ayoyi guda takwas. To a ina ne aka samu sunayen mutum 70 daga cikin Qurayshawa? Wai dukkanin su munafukai ne. An fahimta? Wanda ya faɗi wannan magana ka ce ya yarda da Qur'ani? Sannan misali na biyu, yana cewa Allah ya ce wa man yuti'i Allah wa rasulahu. A cikin Alqur'ani ka kai yaya take? A can cikin Suratul Ahzab, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allah wa rasulahu faqad faza fawzan. Ana ga Qur'ani haka yake ko? To su ana su Qur'anin ga yadda yake, kamar da Kulaini ya kawo cikin Kafi: wa man yuti'i Allah wa rasulahu fi wilayati Ali wa wilayati al-a'immati min ba'dihi faqad faza fawzan 'azima. Wanda ya faɗi wannan magana zaka ce ya da Qur'ani? Misali na uku, wai Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa daga Abu Abdullah Ja'far Sadiq, yana cewa wa laqad ahidna ila Adama min qablu. Kai a cikin Alqur'ani ka take? Fa nasiya wa lam najid lahu azma. Wannan wata sura ce? Taha. To su a nasu Qur'ani, wa laqad ahidna ila Adama min qablu kalimatin fi Muhammadin wa Ali wa Fatimata wal Hasan wal Husayn wal a'immati min dhurriyyatihim fa nasiya. Har ma sai ce hakaza wallahi nazalat ala Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi. Wallahi yadda kaji haka haka ta sauka wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ya faɗi wannan magana zaka ce da Alqur'ani? Misali na huɗu, yana cewa wai daga Abu Ja'far, yana cewa bai sama ishtara bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allah baghiyan an yunzila Allah min fadlihi ala man yasha'u min ibadi. A cikin Qur'ani na da kuma haka yake?
To amma su cikin Qur'anin su na littafin 'yan Shi'a, bai sama ishtaraw bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allah fi aliyin baghyan. An samu ƙarin mai kenan cikin Alƙur'ani ka kai? Ali. Wanda ya faɗi wannan magana ka ce mai Qur'ani? Misali na biyar, an samu daga Jabir bin Yazid al-Ju'fi, wanda muka ce duk gaba ɗaya an tattaru akan makaryaci ne. Amma shi da shi suke riko da riwaya, kamar yadda ya zo a cikin Usulul Kafi, yana cewa wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. A cikin Qur'anin ga yayi fatu bi suratin min mithli. To su a cikin Qur'ani yan Shi'a, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fi aliyin fatu bi suratin min mithli. Akwai canji da naka ko babu? Ƙarin me aka samu? Ali. Misali na shida, wai Jibril ya sauko da shi daga dai Abu Abdullah, ya ayyuhal ladina amanu bima nazzalna fi aliyin nuran mubina. Ya ayyuhal ladina amanu bima nazzalna fi aliyin nuran mubina. Wannan kai cikin Qur'anin ka a wace wata sura take? Na? Babu ita a cikin Qur'anin ka kai babu, amma su wannan yana nan a cikin Alƙur'anin su. Muna fahimta? Sai misali na bakwai, za mu ta kawo su, ku yi haƙuri ba nan mun ce za mu warware ne, ba wani maganan ƙaƙƙautawa insha Allah. Misali na bakwai, an samo daga Jabir daga Abu Jafar, yana cewa walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi. Qur'ani ka kai ya yake? Lakana khairan lahum wa ashadda wa idan la'atainahum min ladunna wa la hadainahum siratan. To a wurin Qur'ani yan Shi'a ga yadda yake: walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi fi aliyin lakana khairan lahum. Wannan magana tana cikin Usulul Kafi. Misali na takwas, an samu daga Jabir daga Abu Ja'far, yana cewa afa kullama ja'akum Muhammadun bima la tahwa anfusukum bimuwalati aliyin fastakbartum fa fariqan min ali Muhammadin kadzabtum wa fariqan taqtulun. Ana Qur'ani yake: afa kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Amma duk wannan ƙarin shi yana nan Qur'anin su a can wurin yan Shi'a. Misali na tara, an samu daga Muhammad bin Sinan an Rida, ya ce fi qaulillah kabura 'ala al-mushrikina ma tad'uhum ilai. Kai naka Qur'ani haka yake ko? To a nasu kabura 'ala al-mushrikina bi wilayati Ali ma tad'uhum ilayhi ya Muhammad min wilayati Ali. Misali na 10, an samu daga Abu Abdullah cikin Qur'ani yan Shi'a, yana nan in ka neme shi zaka samu a wurin yanzu. Zalika bi annahum qalu lil ladina karihu ma nazzala Allah. Anaka Qur'ani yake sanuti'ukum fi ba'd al-amr wallahu ya'lamu israrakum. To su Qur'ani yan Shi'a, ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله في علي سنطيعكم في بعض الأمر. An samu ƙarin menene kai a naka Qur'ani? Wannan magana tana cikin Alkafi fil Usul. Misali na 11 a cikin Alqur'ani yan Shi'a dai wanda ya saba da na duniya, an samu daga Abi Basir daga Abu Abdullah, yana cewa falanuziqanna alladhina kafaru. Ana Qur'ani yake falanuziqanna alladhina kafaru. Ana Qur'ani yake azaban shadida wala najziyannahum aswa alladhi kanu ya'malun. To su ana su Qur'ani فلنذيقن الذين كفروا بتركهم ولاية أمير المؤمنين عذابا شديدا في الدنيا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. القرآن إن شاء ينا. مثال نشابي أن سامو لك وليد عن أبي عبد الله ياش ذلك بأنه إذا دعي الله وحده أنا القرآن يأتي كفرتم وإن يشرك به يؤمن. To sai su suke cewa ذلك بأنه إذا دعي الله وحده وأهل الولاية كفرتم. Su a nasu Qur'ani yana nan, in ka tambaye su za su baka, ko da dai sun tarkata sun ce yana nan a ɓoye a wurin Mahadi, Alƙur'anin ba zai bayyana ba sai Mahadi ya bayyana. Idan kuma ya bayyana Zai tsayan ma da Umar da Usmanu da Abubakar haddi radiyallahu anhum iyadan billah. Sannan kuma zai bayyana da Alqur'ani. Amma an tambaye su, to yaya za mu yi da wannan? Sai ce eh, babu matsala, ku ta karantawa har sai liman ya bayyana. Kenan ma'anin maganan yanzu shari'a babu ita har sai Mahdi ya bayyana. Wanda ya faɗi wannan magana, kai kace da shi musulmi? Misali na 13, yana cewa Jibril ya sako, in ji Abu Basir daga Abi Abdullah, Jibril alaihi salam ya sako da sa'ala sa'ilun bi azabin lil kafirin laysa lahu. To su aure su lil kafirin bi wilayati Ali laysa lahu dafi'. Yana nan aure su a rubuce haka. Misali na 14, innakum lafi qawlin mukhtalif yufaku anhu. Anaka qur'ani kenan. To su anasu innakum lafi qawlin mukhtalifin fi amri alwilaya yufaku anhu man ufik. Ana fahimta? Misali na 15, an samu daga Abu Hamza an Abi Jafar yana cewa Jibrilu alaihi salatu wassalam ya saukar da wannan aya: fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. A cikin Alqur'ani ka haka yake. To a Qur'anin yan Shi'a, fa baddala alladhina zalamu ala Muhammadin haqqahum qawlan ghayra alladhi qila lahum فأنزلنا على الذين ظلموا آل محمد حقهم رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. A ƙur'ani yan Shi'a haka yake. Misali na 16, wai daga Abu Ja'far, Jibrilu alaihi salam ya sako da wannan aya: innal ladina zalamu, innal ladina zalamu. Muna fahimta? Ana Qur'ani, innal ladina kafaru thumma zalamu, a innal ladina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum tariqa. Ana ma alqur'ani, illa tariqa jahannama khalidina fiha abada. Anasu, innal ladina zalamu ala Muhammadin haqqahum lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannama khalidina fiha abada wa kana dhalika ala Allah yasira. Akwai bambanci da naka Qur'ani ko babu? Misali na 17, duk wannan magana tana cikin Kafi fil Usul. An samu daga Abu Hamza daga Abu Ja'far ya ce: ya ayyuhan nasu qad ja'akum ar-rasulu bil haqqi min rabbikum. Ana Qur'ani menene? Fa aminu khairan lakum. Ko to a Qur'ani yan Shi'a, ya ayyuhan nasu qad ja'akum ar-rasulu bil haqqi min rabbikum fi wilayati Ali fa aminu khairan lakum wa in takfuru bi wilayati Ali fa inna lillahi ma fi samawati wal ard. Ana su Qur'ani na yan Shi'a haka yake. Misali na 18, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa nan Qur'ani: wa qul i'malu fa sayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ko to ana su Qur'ani: wa qul i'malu fa sayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal ma'mumun wal ma'manun. Ana su Qur'ani wal ma'manun, ba wai wal mu'minuna ba. Misali na 19, daga Abu Hamza an Abi Jafar, a cikin Qur'ani yan Shi'a, fa aba aktharun nasi illa kufura. Ana mal Qur'ani. Amma anasu, fa aba aktharun nasi bi wilayati Ali illa kufura. An samu ƙarin menene ana bi wilayati Ali. Sannan kuwa wa qul al haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ana Qur'ani ne wannan ko anasu? To amma anasu, wa qul al haqqu min rabbikum fi wilayati Ali faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lil-zalimin ala Muhammadin nara. Abu Abdullah ya ce hakaza nazalat, haka wannan aya ta sauka. Misali na 20, an samu daga Muhammad bin Fudayl an Abi Hasan Ar-Rida ya ce wallahu mutimmu nurihi walau kariha al-kafirun. A Qur'ani mu kenan ko nasu? Ana mu. To amma nasu, wallahu mutimmu nurihi walau kariha al-kafirun bi wilayati Ali. An samu ƙarin menene akan namu da nasu? Bi wilayati Ali.
Sannan misali na 21, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka wallahu ya'lamu innaka wallahu yashhadu innal munafiqina. Anamu kenan ko nasu Qur'ani? To anasu idza ja'aka almunafiquna biwilayati wasiyyika qalu nashhadu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina biwilayati aliyyin lakadibun. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا برسالتك وكفروا بولاية وصيك فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. أنا القرآن. مثالي ناشر النبي أن سامو daga Muhammad ibn al-Fudayl daga Abu al-Hasan Rida yana cewa inna wilayata aliyin tanzilu rabbil alamin. Wannan wace sura ce a naka Qur'ani? Bugan mun memory kan ji ko za ka yi gano wannan aya. Babu da ita. To amma bari fito maka da inda suka samu wannan hada a can cikin suratul al-Haqqani, wa ma huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minuna wala biqawli qalilan ma tanzilun min. To sai suka ce inna wilayata aliyin tanzilu rabbil alamin. Ana su Qur'ani walau taqawwala alaina Muhammadun ba'd al-aqawil. Wannan Qur'ani ne ko nasu? Ana ka kai yake walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil. Wa yasu nasu walau taqawwala alaina Muhammadun ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Misali na 23, misalan suna da yawa ba, amma za mu ɗan ɗibi kaɗan, sun fi 60, sun fi 60, amma bari mu ɗauki kamar 25 sai mu dakata. Misali na 23 yana cewa inna wilayata aliyin latadhkiratun lil muttaqin. A dai can cikin ƙarshen ta abin nan alhaqa, wa inna lana'lamu anna minkum mukaththibin wa anna aliyan la hasratun 'ala al-kafirin wa anna wilayatahu la haqqul yaqin. Wannan Qur'ani mu ne ko nasu? Fasabbih ya Muhammadu bismi rabbikal azim. Kai auren ka yake? Fasabbih bismi rabbikal azim. Amma su auren su ga yadda yake. Misali na 24, qul lan yujirani min Allah. Ana Qur'ani yake? Walan ajida min dunihi multahada. To su ana su Qur'ani, qul lan yujirani min Allah in asaytuhu ahadun min dunihi ولن أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغا من الله ورسالاته في علي. Wannan nan Qur'ani ne ko nasu? Muna fahimta? To misali na 25 wanda za mu tsaya a kansa, mala yake cewa inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana. Wannan cikin wata sura ce wannan? Suratul Dahr ko kuma suratul Insan. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an. A wannan aya da na karanta a cikin Qur'ani ne ko nasu? Namu. To amma nasu a saurara ga yadda yake. Inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana biwilayati aliyin tanzila. Ana su Qur'anin haka yake. Idan wani ya ce maka a'a, ai kuma abinda kuke tuhuman mu da shi kuma kuna da shi. To wannan shi malaman mantiq ke cewa al-musadaratu ila al-matlub. Malaman mantiq suna kiran shi ne al-musadaratu ila abinda muka yarda da shi kuma shine kake kafa mana hujja da shi. Mu mun yarda da nasakh, ana iya share aya a kawo aya da nassin alqur'ani saboda mu musulmai ne. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha. Wani na iya ce maka a to ai wata riwaya ta zo ma nansakh min ayatin aw nansa'aha. Ko a'a, ai ana karantawa alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, wani ce maka maliki yawmiddin, wani kuma ya ce maka menene? Maliki yawmiddin. A sai mu ce kai malam ka zautu, ba ka bambance tsakanin qira'at da kuma an-nasakh, domin wannan ka shiga babu qira'at, kuma mu abinda muka yadda da shi.
Ya tabbata a hadisi, don mun yadda da hadisin da kai baka yadda da shi ba, don mutanen da kake faɗa da su su suka rawaito. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce nazala alqur'anu ala sab'ati ahruf, alqur'ani ya sauka akan hurufai guda bakwai. Mun yadda da wannan magana. To ya zaka kafa mana hujja da abin da muka yadda da shi? Sannan akwai bambanci tsakanin tahrif da tansikh ko an-nasakh wal haf. In an ce an-nasakh, wannan aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Idan Allah ya so yana iya, alƙur'ani nawa ne ya saukar wa da wane ne? Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka ne ko? Don haka alƙur'ani nashi ne, in ya so yana iya ɗauke alƙur'ani, in kuma ya so yana iya tabbatar da shi kamar yadda ya tabbatar. Aikin Allah la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Allah ba a tambayan shi, amma kai za a tambaye ka. Amma abin da ke bambanta da'awanmu da taka, mu mun ce nasu aikin Allah ne, kai ko ka ce tahrifi aikin mutane ne. Ba a fahimci maganar ba. Wai wa suke cewa sun canza alƙur'ani? Sahabbai. Amma mu annas wane ne muke cewa ya kankare ya kawo wani a madadinsa? To ina za ka haɗa wannan magana da wancan? In ka ce ai suratul Ahzab ya zo a cikin ku ana cewa da ta kai tsawon suratul Tauba, sai mu ce da kai eh, duk inda ka sami waɗannan maganganu gaba ɗaya za ka samu sun zo ne a ƙarƙashin nasu. Babu wani malami na sunna guda ɗaya wanda ya kawo wannan magana a ƙarƙashin tahrif kamar yadda ku 'yan shi'a kuka kawo shi a ƙarƙashin tahrif. Idan kana son wannan magana, ka koma cikin Faslul Khitab, wani littafi da malamin su ya rubuta. Bayan ya rubuta littafin, ya masa muƙaddimomi guda uku. Daga ciki a gurguje ya ambaci malamai sama da 20 waɗanda duk gaba ɗaya 'yan shi'a ne, sun tafi akan cewa alƙur'anin nan bai cika ba. Ana fahimta? Farkon malamin da ya kawo a cikin Faslul Khitab akwai Ali ibn Ibrahim al-Qummi, shine malamin Kulaini, ya tafi akan alƙur'ani bai cika ba. Sannan shi kan shi Muhammad bin Yaqub al-Kulaini a cikin Kafi fil Usul ya tafi akan cewa alƙur'ani bai cika ba. Al-Majlisi fi Mir'at al-Uqul ya tafi akan cewa alƙur'ani bai cika ba. Sannan Muhammad bin Ibrahim an-Nu'mani, ɗalibin Kulaini, a cikin littafinsa Al-Ghaiba ya tafi akan cewa alƙur'ani bai cika ba. Sa'ad bin Abdullah al-Qummi a cikin littafinsa Nasikh al-Qur'an wa Mansukhuhu ya tafi akan alƙur'ani bai cika ba. Ali ibn Ahmad al-Kufi cikin Bid'ul Muhdatha ya tafi akan alƙur'ani bai cika ba. Al-Jalil bin Muhammad bin Mas'ud al-Ayyashi da Furat bin Ibrahim al-Kufi duk sun tafi akan alƙur'anin nan bai cika ba. Muhammad bin al-Abbas al-Mahiyar ya tafi akan alƙur'ani bai cika ba. Sannan al-Muhaddis al-Bahrani fi Durar an-Najfiyya ya tafi akan alƙur'ani bai cika ba. Isma'il bin Ishaq bin Ali ya tafi akan alƙur'ani bai cika ba cikin wani littafi nashi At-Tanbih fil Imam, da kuma ɗan uwansa Abu Muhammad Hassan bin Musa wanda ya rubuta wani littafi Al-Firaq wa Diyanat ya tafi akan alƙur'ani bai cika ba. Sannan Abu Ishaq Ibrahim bin Nawwas wanda ya rubuta littafin Al-Yaqut ya tafi akan alƙur'ani bai cika ba. Ishaq al-Katib ya tafi akan alƙur'ani nan bai cika ba. Hajib bin Layth bin Siraj ya tafi a cikin littafinsa shi ma alƙur'ani bai cika ba. Fadl bin Shazan a cikin wurare da yawa cikin littafin Ida ya tafi akan alƙur'ani bai cika ba. Muhammad bin Hassan ash-Shaybani mai Nahjul Bayan an Kashfi Ma'ani al-Qur'an ya tafi cikin muqaddiman wannan littafi kan alƙur'ani bai cika ba. Ahmad bin Muhammad bin Khalid mai Mahasin ya tafi akan alƙur'ani bai cika ba. Mahaifinsa Muhammad bin Khalid ya tafi a cikin littafinsa Kitabut Tanzili wa Taghyir akan alƙur'ani bai cika ba. Wani malamin su shi ma al-Shaykh Thiqa, shi ma Ali ibn al-Hasan a wurin su cikin Kitabut Tanzil min al-Qur'ani wa Tahrif ya tafi akan alƙur'ani nan bai cika ba. Muhammad ibn al-Hasan as-Sirani fil Firas ya tafi a cikin littafin Kitabut Tahrif wa Tabdil alƙur'ani bai cika ba. Ahmad bin Muhammad ya tafi a cikin littafin Kitabul Qur'an ya yi bayani a wurare da yawa cewa Qur'anin nan da ke gabanmu bai cika ba. Al-Sheikh Hassan Bin Sulaiman al-Hilli ya tafi akan wani littafi at-Tanzil wa Tahrir, ya ce Qur'ani bai cika ba. Muhammad bin al-Abbas al-Mahiyar, wanda ake ce da shi Ibn al-Hajjam, sahibu tafsir al-ma'ruf, ya tafi a wasu wurare cikin tafsirin akan Al-Qur'ani bai cika ba. Sannan akwai Abu Tahir Abdul Wahid bin Umar al-Qummi, ya rubuta littafi mai suna Qira'atu Amiril Mu'minin alayhi salam wa hurufihi, wa ya tafi a cikin fi qira'ati Amiril Mu'minin alayhi salam wa hurufihi, wai akwai qira'a ta Amirul Mu'minin da shi da mutanen gidansa, dukkanin su sun tafi akan cewa Qur'anin nan da ke gabanmu bai cika ba. Akwai sahibu kitab tafsir al-Qur'an wa ta'wiluhu wa tanziluhu wa nasikhuhu wa mansukhuhu, wato Ali bin Ta'us, ya tafi akan Alqur'ani bai cika ba, yayi bayani a wasu wurare cikin littafi. Akwai wani littafi mai suna Maqra Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa Ali ibn Abi Talib, shi ma abocin wannan littafi ya tafi akan cewa Alqur'anin nan bai cika ba. Sannan ma abocin littafi Ar-Raddu ala Ahli Tabdil ya yi bayani karara akan cewa Alƙur'anin nan bai cika ba. To yanzu wane ne ke da wata magana daga cikin 'yan Shi'a da zai ce mana sun yarda da Alƙur'ani? Malamai guda huɗu kacal su ne suka tafi akan cewa Qur'ani ya cika daga cikin malaman 'yan Shi'a. Na farkon su Ibnu Babawayh al-Qummi, sannan As-Sayyid al-Murtada, sannan Abu Ja'far at-Tusi, sannan Abu Ali at-Tabarisi. Amma shi Ibnu Babawayh al-Qummi sai ya tufka da warwara, sai ya zanto kamar wannan mahaukaciya da Qur'ani ya magana da ita a cikin Makka. Wala tattakhidhu aymanakum dakhalan bainakum fatazilla qadamun ba'da thubutiha, har inda yake cewa kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Bayan ya zo ya ce Qur'ani ya cika, sai ya sake kawo wata riwaya a cikin wani littafi nashi mai suna Al-Khisal, ya warware maganan da ya sai ce Alƙur'anin nan bai cika ba, har ya kawo misalai da surori da ayoyi da suke nuna cewa Qur'ani bai cika ba. Sannan Abu Ja'far at-Tusi, Sharh at-Ta'ifa yadda suke kiransa, muna fahimta, shi ma ya ce Qur'ani bai cika ba a cikin wani littafi nashi Amali, sai ya zo ya tufka da warwara, sai ce ai ya kawo misalai daga cikin Alƙur'ani na tabbatar da cewa ai Alƙur'anin nan da bai cika ba. To ashe kenan kaga za mu kare mu ce malaman nan guda huɗu daga cikin malaman Shi'a waɗanda suka ce Alƙur'ani ya cika, ba wani abu ba ne yasa suka faɗi wannan magana sai dan menene? Dan taqiyya, saboda gashi sun faɗa sun ce ai Alƙur'anin bai cika ba. Ƙara akan haka, abu na biyu, abinda zai sa mu ce 'yan Shi'a ba su yarda da Alƙur'ani ba, su malaman nan da suka ce sun yarda da Ƙur'ani ba su jingina maganar su zuwa ga wata magana ƙarƙarfa ba. Saboda duk mutumin da zai tashi kawo riwaya akan cewa Ƙur'ani bai cika ba, yakan kawo riwaya daga wane ne? Limamai. Amma su malaman nan guda huɗu, babu wani mutum ɗaya daga cikinsu wanda ya kawo riwaya daga wani liman daga cikin limaman nan guda 12 na cewa Ƙur'ani ya yi ya cika. Abu na uku, su malaman nan guda huɗu, da Kummi da Murtaza da Tusi da Tabarasi, ba su yi zamani da waɗancan limaman ba. Amma waɗanda suka yi zamunna da limaman su ne suka kawo riwaya daga limaman na cewa Ƙur'ani bai mai ba, bai cika ba. Abu na huɗu, abin da suka faɗa sun saba masa, saboda sun ce Ƙur'ani ya cika, amma kuma a cikin littattafansu na Amali da Khisal suka zo suka warware wannan magana da suka yi. Ya tabbata kenan sun yarda da Ƙur'ani ko ba su yarda da shi ba? Abu na huɗu, malaman nan guda huɗu, kama daga Ibnu Babawayhil Qummi har zuwa ga ainihin Tabarsi, babu wani mutum ɗaya daga cikinsu wanda ya yi rubutu akan cewa ya yarda da Alƙur'ani. Sannan abu na shidda, muna tambayan malaman nan menene matsayin wanda ya ce ƙur'anin bai cika ba, tunda su sun ce sun yarda da shi, ba su ba mu ansa ba. Tunda kamar yadda ka yi rubutu ka ce Ƙur'ani bai cika ba, to ka yi rubutu ka ce ya cika, ba su yi wannan magana ba. Abu na bakwai, malaman shi amma da kansu ba su yarda da waɗannan malaman ba. Ba a fahimta ba. Malaman nan guda huɗu, Ibnu Babawayh al-Qummi, As-Sayyid al-Murtada, sannan da Tusi da Tabarisi, da suka fito suka ce sun yarda da Alqur'ani ya cika, shine ke tsakankanin gafa'a kamar yadda aka sauka. Sai aka samu wasu malamai daga cikin malaman Shi'a suka ce sam, ai su ba masu mai ba ne, In za su yi wannan magana su ɗauki kayan tsiyansu su tafi da tsiyansu can, amma su suna nan akan bakansu na cewa Qur'ani bai cika ba. Daga cikin wanda ya wannan magana akwai Abul Hasan al-Amiri, akwai Ni'matullahi al-Jazairi fi al-Anwar an-Nu'maniyya, ya yi wannan magana. To ashe kenan idan da a ce wannan magana gaskiya ce, a 'yan Shi'a sun yarda da Alƙur'ani, menene zai sa malaman su fito su yi a wannan magana ba haka take ba? Muna fahimta? Sannan abu na ƙarshe wanda za mu tsaya akan hujjoji na cewa 'yan Shi'a kar su tarin rawaninsa da gemunsa in har yana bari kada ya baka tsoro, domin rantsuwa mai zafi a aƙidar Shi'a ya halatta matuƙar za ka fidda kanka daga cikin wani al'amari. Don haka doron karanta ɗan Shi'a zai maka duk bayanin da zai maka, kar ka taɓa gamsuwa akan cewa ya yarda da Alƙur'ani ba su yarda da Alƙur'ani ba. Akwai maulidi da suka yi, sai wani mai magana yake cewa daga cikin masu magana, wai sun ce a cikin ƙaramin ƙur'anin su. Wannan magana tana nuni akan yadda ko tana nuni akan rashin yadda? Da kamata ya tun da shi bai yadda da hadisanmu ba, sai ya ce wai sun ce a cikin ƙaramin ƙur'anin me mu, ya jingina abun da shi, amma bai ce ce wai sun ce a cikin ƙaramin ƙur'anin su. Ya nuna cewa sun yarda da ƙur'ani kenan? Ba su yarda da ƙur'ani ba. Don haka duk abin da zai faɗa maka, ya ce maka an yi kaza kaza kaza, suna nan sun yarda, kai dai ka saurare shi kawai, amma ɗan Shi'a bai yarda da Alƙur'ani ba. Ina fata muna fahimta. Bacin gudun lokaci ba zai ban mu ba, wallahi da za mu ɗauko maka tun daga suratul Fatiha har suratul Nas, babu wata aya wacce ta yi daidai da ƙur'anin Shi'a a wurin doron duniya gaba ɗaya. Kowace sura da ka sani suna da abin da suka ƙara, suna da abin da suka rage. To yanzu kai kana da abin da za ka fito ka ce mana kun da Ƙur'ani? Ina fata muna fahimta. Don haka idan suna so mu yarda da cewa sun yarda da Alƙur'ani, karatunka a Fatiha ko karatun Alƙur'ani da kake a sura ko a cikin sallah ba zai wanke ka ba, saboda kai mutum ne ma'abucin taƙiyya. Sau da yawa kakan faɗa abin da ba shine a cikin zuciyarka ba. Don haka don mun ganka kana sallah da Qur'ani ba zai wanke ka ba. Idan kuna so ku gane haka cikakke, ka tara taron Shi'a mutum 100, da wahala ka samu hafizin Qur'ani guda ɗaya. Idan kana son wannan magana ka bincika. Idan ko kaga hafizin Qur'ani cikin 'yan Shi'a, ba daga shi'ancin ba ne ya haddace Qur'ani, sai da ya haddace ya shiga. Tabo irin na sallah irin wannan ba za ka gan shi a goshin ɗan Shi'a ba, sai in har ya fito daga wata mazhaban ne ya koma Shi'a, sannan ka gan shi da taban sallah. Muna fahimta? Ba za ka gan shi da annuri ba mutlaƙan, saki babu kaidi ba ka ganin shi da annuri. A don haka kenan don ka karanta Qur'ani cikin sallah ba shi ke nuna ka yarda da Qur'ani ba. Abinda muke so, kar ka ɓata kanka wurin kara mazhaba ko cewa kun yarda da Alƙur'ani. Na maka tambaya guda ɗaya, yanzu zan sake jaddada ta. Idan kana so mu yarda da musuluncinku da cewa ku mutane ne waɗanda suka yarda da Alƙur'ani, to ka kawo mana riwaya guda ɗaya tak daga cikin wani liman daga cikin limamai guda 12, sai mu kulla wannan chapter, mun daina jingina muku rashin yarda da Alƙur'ani. Abu na uku wanda za ka gane cewa ba su yarda da Ƙur'ani ba, duk masu karatun nan nasu ba su iya jan aya. Idan baka lura baka lura, duk wani makaranci daga cikin makarantar 'yan Shi'a bai iya jan aya, sai dai ya kawo larabci ya haɗa, sai an agaza mai. Akwai ma sau da yawa idan kana saurare, in ya kai sai ce menene, ku taimake shi, saboda bai yarda da Qur'ani ba. To mu ko alhamdulillah, saboda mun yarda da shi, mu mukan iya ja da kanmu, in ma ya sarrafe kuma akwai masu taimaka mana. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Na'am.
Ni ina ganin idan duk wata masallaci ne za mu ba da miliyan ɗaya, ba da miliyan 1 ba za mu iya biyan kuɗin karatun da ake mana wanda shi ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan duk za mu ba da miliyan 1 duk wata, ba za mu iya biyan kuɗin wannan karatun da ake mana ba.
Eh. Na karatun nan nakan ce ni ban ma taɓa aikin alheri ba irin wannan karatu. Kuma da mu da ku Allah ya anshi ayyukanmu. Jiya wani ya kira da Gwagwalada. Gwagwalada ina ne? Abuja. Ya ce malam, Allah ya maka albarka, ya ƙara maka lafiya, ya ja kwana. Ya ce wallahi ina da abokanai 'yan Shi'a guda biyu, dalilin wannan karatun yanzu sun bar Shi'a. Suna nan da yawa, muna samu irin wannan. Shi yasa kaga A Sayyidul Qubrusi da shi da Shekhu Taifa da Kishi da na baya baya Imamu Tabatabai da ya fito shi ma, da kuma wani can daga tsallake Kakkani. An fahimta? Duk ƙoƙari ake a lallashi na ciki, ana nuna musu a'a, abun kar ku rabu da shi da Allah, jahili ne, ƙararraki kawai yake. Kai, ƴan mutanen nan suna da hankali. Kun yi maulidi, da aka yi maulidi sai wani ya ɗaga littafi ya ce wai marubucin littafin nan ya kawo wai Aliyu radiyallahu an wai ya yi burin ya rasuwa irin ta Umar a cikin littafin da na rubuta. Sai shi ke kawa, kun ji abin da yake cewa wai Aliyu ne radiyallahu an yake wai burin ya yi rasuwa irin ta Umar. Sai wani ce Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya saka mana, ya cuce mu. Shi yana tsayewa wai, amma kuma yana cewa wai an ce ba mu zagin sahabbai, an ce mana muna zagin sahabbai, mu ne muke zagin sahabbai? Ga kuma wani a gaban ka ya ce Allah ya isa. Kuma shi da kanshi ya zagi Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Sai wani ya tashi golon bafaje raba shi da aho ya ce jidali ne, to ana sa jidali ya kama ka. Wai ya tashi yana cewa wai ai mutanen nan su ne suke zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaji wai a masa wata walla, wai annabi ne wai ya daura fuska ya ba da baya. Kaji rashin fahimtar Qur'ani. Ai da da annabi ake yi da za a ce ne a basta wata wallaita. Miskin bai karanci balaga ba. Kaji miskin. To tun da aka ce an basa wata walla an ja'ahu al'ama, da siyaki me ya kamata ce? Wa ma yudrihi la'allahu. To amma wannan shi ake iltifat a cikin balaga, juya magana. Kana magana da mukhatab second person, kamar da shi wanda baya. Ga shi cikin Alqur'ani a can cikin abin nan Yasin, wa ja'a min aqsa al-madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum wa ma liya la a'budu alladhi fatarani. Kaga khitab mutakallim, wa ma liya la a'budu alladhi fatarani. Da ba Qur'ani ba ne in zai tafi kan siya sai ce wa ilaihi urja'u, tunda da hamza yake magana. Wa ma liya la a'budu alladhi fatarani, ni da nake magana, wa ilaihi urja'u ko arji'u, amma sai juya magana sai ce wa ma liya la a'budu alladhi fatarani wa ilaihi, ko ɗin nan ko za a mai da kurin amma kuma nake magana. To mala ba karanci balaga ba kuma yake zo ka ta ihu kana haushi kamar zallu kamar zallu kalbi in ta'mil alaihi yalhas aw tatruku yalhas. To gobe in Allah ya kai mu wannan littafi da na rubuta shi za mu fara. Duk wanda bai mallake shi ba yana nan a waje siya, domin waƙa a bakin mai shi za ta fi daɗi. Akwai wani
Littafin saboda wanda suka ɗauki alƙawari ba su cika ba, ya sa bai kawo ba. Sai wanda suka ɗauki alƙawari sun cika sannan za mu sake shi a kasuwa.
To wai waɗanda suka ɗauki alƙawari ba su cika ba, shi yasa ba a kawo shi ba, amma kamar yana nuna ƙiba.
Masu alƙawarin ma mutum ɗaya ne. Sauran mutum biyu.
To sauran mutane biyu cikin wanda suka cika alƙawari, sannan idan ana neman shi a nemi malam Naqib. Na ji wani ko da dai bai kamata in yi magana ba sai Allah ya isar da mu wurin karatun gobe insha Allah. Na a kun san an littafin raddi. Na ji wani bahago buzu mai tsamin baki daga cikin buzayen ƙasashen Nijar ya zo, wallahi sai bani tausayi, mai tsatsaman baki.
Ya ɗaga littafin wai ya mashi raddi, ya kama kuskure 50 da ‘yan kai a cikin littafin, har ma ya ce zai rubuta wani sunan shi Tambihul Labib an kata ilgabi. Ni ina neman alfarma ku 'yan shi'an da kuke nan, don Allah ku isan masa da sako. Taimakon da zai mun guda ɗaya, idan ya rubuta ya aiko min da nawa kofin, don Allah ku isa mashi da wannan saƙon. Idan ya rubuta ya aiko min da nawa kofin, don Allah ku isa masa. Tunda ba mu san ya tsallaka ko yana nan ba mu sani ba. Amma abubuwan da ya faɗa, akwai ɗaya daga cikin ɗalibai ya rubuto fallaye zai maida mai da martani cikin ɗalibai na da muke karatu. Sai na ce eh to in kai haka ka kyauta, amma tun da ya yi abun a ihu ne mu ma ya kamata mu yi shi a rediyo. Duk da dai al'aslu fi bai kamata mu tanka mashi ba, saboda idan nataqa safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi sukut. In wawa ya magana ba a tanka mashi. To amma tun da ya kawo wasu shubuhohi, wallahi akwai daga cikin ɗalibanmu a nan wanda za su iya karantar da shi a yadda na ji shi. Wai sai ya ɗauki wani nassi da na kawo daga cikin littafinsu cikin Rijalul Kishi Firaqu Shi'a, wai sai na jina mai da mashi martani. Littafin su da na ɗauko na sa nassi, wai sai na jina mai da martani. Wai wani irin larabci ne wannan? Wai masalata. Innaka lagawayyun mubin. Bai karanci mantiki ba. Duk da littafin su ne Firaqu Shi'a, amma za mu ɗan taimake shi mu kare littafin. Mu mishi bayanin da ya sa Abu Abdullahi ya ce masalata bai ce mani salata ba. An fahimta? To alhamdulillah na saurara, na fidda kurakurai sun kai 80 a cikin maganganun shi. To alhamdulillah. Wani bawan Allah ya ba da 10,000. Wannan shi ne a taƙaice. Amma Allah da sai ku yi ƙoƙari ku halarci markaz gobe Allah ya kai mu. Za mu yi karatun littafin na insha Allah rabi. A wannan ai sai an zo za mu warware insha Allah. Ina nan na rubuta kurakurai cikin tun daga muqaddima, tun daga muqaddima, tun daga muqaddima. Shi sa nace wani barago buzu ba ƙauye wanda bai iya tantance tsakanin ta da sa da sa bai tantancewa. To ya tashi ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Azza ne wannan ko assa. To irin wannan ya Allah ba da lokacin karatu. Sannan wai ya kawo awaisul mashaƙil, mashaƙil ne ko mashaƙil? Ba ka iya bambance qaf da ka, kuma kai ne akan mimbari kake ta ihu mana, ko da dai ma'azur daga Nijar ya zo. Amawa suke tare da shi. To wani al'amari sai Allah ya kai mu gobe insha Allah. Akwai mai tambaya cikin masallaci? Na ayi
Assalamu alaikum. Ɗaya daga cikin ɗaliban kuramen nan yake cewa to shi yana ganin 'yan shi'an nan wato abokanai ne ko kuma suna kan da shedan. Shi a dalilin shi, shedan koyaushe yana yaƙi da Ubangiji ne. Kuma shi ma ya ga cewa duk karatun nan da ake koyaushe 'yan shi'an nan suna yaƙi da Ubangiji ne subhanahu wata'ala. Domin dalilinsa Ƙur'ani da ake bayani ba su yadda da Ƙur'ani ba, Ƙur'ani maganar Allah ce, kuma ba su yadda da shi ba, don haka suna yaƙi da Allah ne. Haka shi ma shedan yana yaƙi da Allah ne, don haka shi yana ganin a nashi fahimtar suna kan ko kuma abokai suke da shedan. Abin da ya ce wa malam bayani kenan. Assalamu alaikum.
Su sun taran mashedan.
Shi ya kai shi ga matsayin da yake. Shi bai matsaya ya saurari Allah ba, bai saurare shi ba. To amma su ko manzanni sun zo, littattafai sun zo, amma duk da haka suke bijirewa. Kaga ashe wanda zai ga gaskiya ya ƙibinta, wannan ya fi shedani. Muna fahimta? Sannan jama'a, wata